Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu.
To haka yake masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda yakan gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, kama daga 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M. Gombe wanda na saba jarragama shirin. To kamar kullum a yau a cikin wannan shiri za mu yi duba ne akan dambarwar siyasa da kuma tattalin arziki a Najeriya. Akwai cece kuce da dama da ake ta yi, musamman kuma game da tsadar rayuwa, wanda a litar mai da kuma dala Amurka koyaushe suke zama wato batutuwan da ake muhawara ko ake tafka muhawara a kansu a Najeriya. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci a ɗan siyasa da kuma ɗan kasuwa, inda za mu kalli maudu'in don bashi haƙƙinsa. Mun karɓi bakuncin fitaccen ɗan siyasa kuma matashin ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya a kuma na jam'iyyar APC mai mulki, wato Honorable Mustapha I. Bunu, da kuma wato shugaban 'yan kasuwa na nan a Abuja, wato Alhaji Idris Abdulaziz. Amma yanzu bari in fara da yi wa shi wato Mustapha I. Bunu barka da shigowa cikin shirin, kafin kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci Alhaji Idris Abdulaziz zai kasance tare da mu a cikin wannan zaure. Amma farko, ranka daɗe, barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkan mu dai.
To madalla. To kafin isowar shi Alhaji Idris, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai fara wato gadan-gadan mu kutsa a cikin maudu'in da na fara gabatarwa tun da farko. Amma yanzu bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na
To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A kafin tafiya hutun na gabatar muku da bakonmu wato Mustapha I Bunu, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma da ke zama jigo a jam'iyyar APC mai mulki. To ranka daɗe, bari in sake maka barka da shigowa cikin shirin. A matsayinka na ɗan jam'iyyar APC wanda kusan da ku aka kafa ita wannan jam'iyya a 2014 a lokacin da aka yi haɗakar jam'iyyu da yawa. Amma bari mu fara kallon wannan garan bawul da shugaba Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa. Shin kamar za a iya cewa ya zo muku da mamaki ko dama kun yi zaton haka?
Eh to, gaskiya mu bai zo mana da mamaki ba. Dalilin da yasa ni faɗi haka, ai dama ce ta shugaban ƙasa. Tunda ina ganin ba wanda ya cilasta masa cewa dole sai ya yi. Ya fi mu sanin me dalilin da ya sa ya yi wannan abu. So saboda haka gaskiya ni bai zo mana da mamaki ba.
To kamar wasu suna ganin a wannan garan bawul ɗin an yi zaton wuta a makera an ganta a masaka. Wasu sun yi zaton ministocin da za su tafi Ba waɗannan ne da suka tafi ba. Akwai waɗanda in performance ne ake kallo, to watakila nasu bai kai ma waɗanda suka tafi ba. Amma kana ga siyasa ce tattare da wannan, ko dai kafi jin dai a barwa shugaban ƙasa wannan lamarin baki?
Ai Malam Umar, kan magana da na gaya maka ne daga farko, ai ba tilasta masa akai ba. Kuma shi ya san me yasa ya canza waɗannan. Abu ne kamar gidanka ne yanzu, matsalar gidan kai ka san matsalar ta. So magana a zo ana magana bai yi daidai ba ko ya yi daidai, shi ya fi mu sanin abin da ya daidai ne. So mu ba shi dama mu ga me dalili. A yanzu is too early, abu ya yi saurin cewa bai yi daidai ba ko ya yi daidai. So ina ganin aka ba shi damarsa da nan zuwa lokaci, 'yan Najeriya za su ga cewa eh, ya yi daidan ko bai daidai ba kafin a fara wata magana. So ina ganin wannan ba magana ba ce da ya kamata mutane su shiga akan cewa ya yi daidai ko bai daidai ba.
To shikenan, bari mu tafi dan hutun takaitaccen lokaci, mu shigo da bakonmu na biyu don shirin ya tafi. Masu kallon mu, da fatan kuna ci gaba da bibiyar mu. Za mu shigo da bakonmu na biyu, idan mun dawo shirin zai dora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna ƙara ba da haƙuri bisa ga wannan tsaiko da jinkiri da aka samu. Amma ya zuwa yanzu dai bakonmu na biyu wanda muka gabatar da shi ya iso, a Alhaji Idris Abdulaziz, wato ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa na nan a birnin tarayya Abuja. Alhaji Idris, barka da shigowa.
Yawa, barkanmu dai, barka da wani lokaci.
To madalla. Sannan Honorable Mustapha Aibunu, barkanmu da dawa daga wannan hutu. Kafin ka shigo Alhaji Idris, na yi masa tambaya akan harkar siyasa da yadda ya kalli garan bawul da aka yi wa ministoci. Ban sani ba ta ɓangaren ka ko akwai abin da zaka ce akan wannan garan bawul. Haka ka yi zato ko akwai inda ka yi zaton wuta a makera ka ganta a masaka a wannan garan bawul da aka yi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Jama'a masu kallon mu da kuma gidan talabijin na Kaftan. Alal hakika, bisa wannan tambaya da ka yi, ni a ganina akwai har yanzu akwai sauran rina aka ba.
Saboda inda duk muke tsammani cewar shugaban kasa zai yi gyara a garan bawul ɗinsa na ministoci, kusan ba bai taɓa waɗannan wuraren ba.
Bai taɓa ba.
Bai taɓa su ba.
Kamar ina da ina?
Na'am, na farko dai ya kamata ce an taɓa ɓangaren tsaro na ƙasa, wato defense. Ya kamata a taɓa ɓangaren man fetur, wanda shi shugaban ƙasa shi da kansa shi yake shugabantar wannan wurin. Na uku, ya kamata a ce an taɓa ɓangaren wato wutar lantarki, wato ɓangaren makamashi na power. Duka waɗannan wuraren shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, ba mu san mai dalilansa ba, kuma mu san wani irin wasu irin wato ma'auni suka yi amfani da shi ba na cire waɗansu ministoci kuma suka bar waɗanda ya kamata a ce an cire ko kuma an canza musu guri. A namu tunanin, a namu hasashen a wancan tsakanin tunaninmu shine ɓangaren power, musamman abin da ya shafi makamashin ƙasar Najeriya, mun sani akwai koma baya sosai. Koma bayan nan mun sha yin magana a kansa. A can a baya an ce an yi privatizing ita kanta wannan hukumar ta NEPA, an karkasa ta, an raba ta gencos, discos da sauransu. Amma a kamar yadda mutane suka sani, yau din an waye gari idan da transformer ku za ta lalace a unguwarku ko wani abu na wuta da ya shafi ƙauyen ku zai lalace, matuƙar ba ku kuka haɗa kuɗi ba kuka saya, matuƙar kuma ba 'yan majalisa ko chairman ɗin local government kuka takurawa ba, to sai ku shekara ba ku da wuta. Wannan da yawan 'yan Najeriya sun san da wannan matsalar. Kuma in ka duba, an zo an yi ta ƙara kuɗi na shi wannan wato ita makamashin lantarki ɗin, yadda mu za mu saya mu sa kati mu kunna wuta a gidan mu gani. An yi ta ƙara kuɗaɗen nan, amma ba ta canza zane ba. Babu wutar ma ba a samun ta yadda ya kamata. Mafi akasarin wurare ba sa samun wuta. Kuma ma babbar matsalar mu shine ma arewacin Najeriya ya fi ko ina matsala, saboda na farko shine arewacin Najeriya tun a baya waɗannan, yanzu haka in ka duba installations, wato wurare da aka kafa domin tanadar ko samar da wannan makamashin ma arewacin Najeriya, in ka duba za ka ga cewa tun waɗanda aka gina su ne a lokacin Sardauna, bi ma'ana lokacin Tafawa Balewa, First Republic da kuma Second Republic, ba improving ɗinsu ba. Guda nawa ne aka ƙara bayan wannan?
Bari za mu Eh, za mu ɗauki waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya, tunda na ga har yanzu ma'aikata guda kawai ka ɗauka.
ma kaɗan ne.
Shi kuma Honorable Mustapha Bunu yana maganar yadda ka ce ra'ayi ne na shugaban ƙasa ya yi garan bawul ɗin ko kar ya yi. Bari in koma gare ka, Aji Mustapha. Wasu na ganin wannan wahalhalu da ake ciki a Najeriya na tsadar rayuwa kamar tun bayan da shugaba Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur a ranar da aka rantsar da shi aka shiga wannan matsala. Me za ka ce akan wannan, tunda a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC?
Eh to, alhamdulillah, abinda ka faɗa gaskiya ne. Tun bayan da aka rantsar da mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, wannan matsalar ta kunno kai. Amma even before a rantsar da shi akwai matsala a ɓoye.
Eh, haka ne.
So ni a nawa ra'ayin ko kuma a nawa tunanin, abinda nake hasashe, an ji an jaye tallafi, which mun san cewa duk sauran shugaban da suka tsaya takara sun yi wannan ikirarin cewa idan suka hau za su ɗiba wannan tallafi. Kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya hau ya ɗebe tallafi, amma da ya ɗebe tallafi ya ba gwamnoni gudunmuwar da ya kamata su koma jihohinsu su zamna da 'yan siyasa da mutanen jihohin na su taimaka musu, wanda da damar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar, da su waɗannan gwamnonin sun koma sun dibi abin da aka yi musu, su kuma sun wa al'ummarsu, sun wa jihohinsu, da wannan matsalolin da ake magana na tattalin arziki ko kuma na wahalolin da ake sha, da abu ya ragu.
Yanzu ba za a ga laifin shugaban ƙasa ba kenan sai gwamnoni.
Shugaban ƙasa Bai da laifi da wannan. Ai da a matsayin shi na shugaban ƙasa, yau ni ne shugaban ƙasa, an rantsar da ni, na zo ni kuma na dibi ga maslaha abubuwan da suka biyo baya, na ɗebe tallafi, amma menene ya zan yi wannan tallafi shi talaka da 'yan ƙasa su ji cewa an ɗebe ba tare da ya affecting rayuwarsu ba? Ya ba su dama. Me ya dama? Gwamnoni ya ba su duk damar da ake ba gwamna na ya dawo a jiharsa ya taimaki al'ummarsa. Da sun tsaya sun yi abin da shugaban ƙasa yi, da wannan matsaloli, yau in litan mai ta kai ₦5,000, da ba za ka damu ba. Amma matsalar ni ina ganin a tsaya 'yan Najeriya su sa ido su kalli yadda wannan abu yake. Tun da ake siyasa, Ina ganin gwamnoni ba su taɓa samun dama irin wannan damar da suka samu ba.
Eh, an musu kuɗaɗe.
Kuma su ne major problem na ƙasar nan, ba shugaban ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Su ne major problem, saboda me? Yanzu ka koma kowace jiha ka gani. Ni yanzu kamar ni dan Sokoto ne, na fito a jihar Sokoto, na san menene siyasar Sokoto.
To kuna da matsala?
Muna da matsaloli. Yanzu ka je in ka ji korafe-korafen da mutane suke a jihar Sokoto, abin sai ya baka mamaki, saboda an kawo wani wai shine shugaba a Sokoto, amma ra'ayinsa baya za a taimaki jihar Sokoto, balle a yi magana a taimaki al'umma ba. Shi abin da a ra'ayin shi, ya za a iya taimaki gidansa. Saboda yanzu in ka dibi ko wannan zancen da ake na ministocin da aka yi, yanzu ka diba wanda aka kawo muna, Mai Gari Dingyadi, ya yi gwamnatin Buhari shekara 4. Ka je ka bincika wani irin gudunmuwa ya kawo a jihar Sokoto, ko wani irin tallafi ya ba mutanen jihar Sokoto.
An sake dawo da shi.
Aka dawo da shi. Sannan shi wannan da ake magana leader na Sokoton, shi ya je kama mutane, shi wanda bai kamata ba. Ya yi, mun ga rawar da ya taka. Ba mutum ba ne wanda zai ce yau na fito don in taimaki al'umma. Ita siyasa fa, kamanta ana yi ne in aka yi aka dawo a ga menene wahalolin da mutane suke, a dawo a taimake su. Shine siyasa.
Honorable Bunu yana maganar wannan janye tallafin mai da kuma halin da ake ciki na gwamnoni ne. Ka yi maganar wutar lantarki. A shekaran jiya gwamnonin nan na arewa dukansu sun haɗu a Kaduna, har ma da sarakunan gargajiya da mai alfarma sarkin musulmi, sun tattauna matsaloli har da wannan maganar wuta. Ka bibiye su, na tabbata sun ɗauko hanyar, tunda Bunu da sauran masu ra'ayi na cewa laifin gwamnoni ne, sun ɗauko hanyar magance matsalolin arewa.
To, a fannin ɓangaren makamashin lantarki, kamar da kai magana, idan wannan ne, mun dubi maudu'in zaman su, mafi akasari ya fi karkata ta wannan gefen, ganin cewar arewa akwai matsaloli daban-daban, amma dai
tana cikin duhu, A yanzu dai ana fuskantar matsalar wutar lantarki.
Ana fuskantar matsalar wutar lantarki a arewacin Najeriya, yana ɗaya daga cikin dalilin da suka haɗu suka tattauna. To, ko da shi dama an ce tunanin mutum biyu zuwa uku ba zai daidai da tunanin mutum ɗaya ba. Hakan aiwatarwa za a yi, abinda mutum ɗaya zai aiwatar, in mutane da dama suka haɗu za a iya samu abu mai kyau. Saboda haka akwai alfanu a zaman su ko a tattaunawa da suka yi, amma abin duba a nan shine kamar yadda shi ɗan uwana a nan ya yi magana cewa gwamnoni ba sa yin, in ka duba, in ka yi sa su a ma'auni na yau hidimar da ya kamata su yi a ƙasarsu ko a yankinsu, yankunansu, in ka duba akwai gazawa a cikin wannan aiki da suke yi.
Ba ita
A yanzu haka maganar wutar lantarki da ake, in da abin dubawa ne, ni na ganin gwamnonin arewa, ko su samu shugaban ƙasa ko kar su same shi, ya kamata a wannan zaman da suka yi su kafa wani ginshiki na samarwa arewacin Najeriya mafita a ɓangaren wutar lantarki, wato a haɗakar jihohi kawai. Bai ma'ana jihohin nan kowace jiha, tunda yanzu ana ba su kuɗi mai yawa, su ware kuɗaɗe mai yawan gaske su kafa wata hukuma ta wutar lantarkin arewa guda ɗaya, wadda za a duba a gani shin solar za a tanadar, gas turbine za a tanada, a yi wani hydroelectric ko ka gane irin wanda muke amfani da shi har yanzu da sauransu. A duba duk wata hanya da za a samar danar da makamashi wanda arewa za ta fita daga hannun da take ciki, mu zama independent a ɓangaren wannan. Then in mun dubi ita hukumar makamashi ta federal government ta ƙasa gabaki ɗaya, in ka dubi tsarin tun a baya, gaskiya an yi wa arewa fintinkau, kuma zan iya cewa an yi wa arewa, wato ba zan iya kiransa da kalmar marginalization tun ba abu ne da shafi mutane ba, amma al'ummar gabaki ɗaya, in ka yankin arewa gabaki ɗaya,
Wato da shi saniyar ware.
Yau an mai da shi saniyar ware. Dalili shi ne, ta yaya za a ce jihar Lagos kadai tana da mega stations da aka yi musamman wajen guda biyar zuwa takwas?
Amma arewa
Amma arewa har yanzu kwara uku muke da su, kuma wanda na gaya maka tun wanda aka kafa ne, ba yau waje ba, su ne ake amfani da su. Yanzu ka ɗauki wannan abin da aka yi vandalizing grid lines nan, wannan grid lines din fa tun fa colonial masters aka gina su, ba wai a yan shekarun ba, ba yanzu ba aka yi su, tun colonial masters aka fara su, a lokacin Sardauna aka kammala wasu wuraren. Ba ai no improvement. Yau da a ce Najeriya mun iya generating megawatt kamar 10,000, wannan grid lines ba su ɗauka ba.
In ka duba ƙasashe wanda suka samu ci gaba, yanzu ƙasar Saudiya, in ka duba template na ayyukan da suka yi akan tanadar da grid lines da maka hanyoyin ƙara makamashi a ƙasar, ya lillinka da asalin daga lokacin da mu aka kafa aka yi namu, wanda kusan lokaci guda ne aka yi namu da nasu. Yanzu sun yi wajen ya kai sun ƙara, sun improve wajen sau uku zuwa huɗu. Yasa yanzu suna iya generating more than 10,000 megawatts, amma mu har yanzu ana struggling da below 5,000 megawatts. Kaga irin waɗannan matsalolin su ne kamar yadda ya tattauna. Kuma a ɓangaren tattalin arziki, ana cikin wahala, ana cikin kakani kai a Najeriya, musamman kuma arewaci, daman talauci da ya kaka gida. Akwai buƙatar lalle gwamnoni su ta tsaye. Magana ta gaskiya, fi sabilillah,
Ya ce da za su yi abin da ya kamata, ko lita ta kai 5,000 da talaka zai iya.
da ba za Za a ji sauƙi. Akwai hanyoyi da zai tafiyar da gama, akwai inda za ta taimaka a samu dan adam, bai ma'ana yan ƙasa su samu sauƙi. Su gwamnonin jihohi akwai fannonin da za su taimaka, akwai fannoni da yawa. Mafi akasari mu arewa noma aka fi alaka da shi. A ɓangaren noma na ya kamata su sa su yi investing, su sa jari sosai a ɓangaren abin da ya shafi noma. Zan shi kansa batun cire tallafi da aka yi, an cire tallafi, ya kamata a yanzu mu daina magana ma wani cire tallafi, tunda gwamnatin tarayya ta gaya mana cewa ita ba za ta koma da tallafin.
Sai a bar maganar ta.
A bar maganar sa, mu duba mu ga menene zai kawo mafita da 'yan ƙasa za su samu sauƙi. A baiwa gwamnatin tarayya shawara, kuma gwamnonin jihohi a ba su shawarwari. Alal misali, yanzu shugaban kasa, one of the steps, good step da ya ɗauka shine baiwa local government autonomy. Duk da ma ga muna ganin wasu gwamnati suna nema su daƙile yin haka din, amma yana ɗaya daga cikin solutions. Idan har an bar ƙananan hukumomi suna aiki yadda ya kamata, zai rage talauci, domin su they are together with the grassroots, ka gane? Then kuma ta fannin abin da ya shafi empowerment, yadda za a rinka yi empowering din mutane, ɗabi'a ta ɗan Najeriya, ba zan iya cewa dinda a wasu ƙasashen duniya za ga ana yin adalci. In an ce a raba kaza ko a bawa na kaza, za ga yadda aka rubuta aka aiko tun daga can asalin kokowar inda aka ce aka ba da approval, haka za a kawo maka. Amma a Najeriya ba haka ba ne. Yau an ce a baka buhun shinkafa 50 kg, da ƙyarin kaya sa aka samu kwano 10 ko ka samu kwano 5.
Haka ne. Na so in ƙara tambaya ka akan wannan cin gashin kan ƙananan hukumomi da Abdulaziz ya yi magana, amma bari in fara da tufka da warwara ne ko an samu taho mu gama a maganar uwar gidan shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya na APC, Abdullahi Umar Ganduje. Ita ta ce ana cikin matsala a Najeriya, kuma nan da shekara 2, kafin mai gidanta shekara 2, al'amura za su daidaita. Amma jiya Ganduje ya fito ya ce babu matsala ma a Najeriya, mulki yana tafiya daidai wa daida. Ya ka kalli a matsayin ka cikin gida, ka kalli waɗannan maganganu guda biyu?
Gaskiya ne kamar.
To, maganganun Ganduje, ni a nawa fahimta, a yi kasan duk lokacin da za a ce maka mutum shugaba ne na jam'iyya mai ci gashin kanta a lokacin, ba zai fito ya yaƙi gwamnati ba. Kuma ita matar shugaban ƙasa, kan magana ta faɗa gaskiya ne. A ni ina ganin gaggawa, mu 'yan Najeriya muna da gaggawa.
Ta ina?
Gaggawa ɗan Najeriya, abin da yake tunani a lokacin da aka zaɓe ka shigo ka hau kan kujerar mulki ya ga canji Which ba zai yi ba.
kawai a dare ɗaya.
Mun sani, masana sun sani, wannan matsalolin fa da ake tunanin su a yau ba yau suke ba fa. Ba yau suke ba.
An daɗe da su.
Matsalar mu tun lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasa Buhari ya riƙa gwamnatin ƙasar nan shine major problem da muke ciki a yau.
A shekaru 8.
A shekaru 8 da ya wuce, da Buhari ya yi abin da ya kamata, da yanzu ba wannan maganar gwamnatin Tinubu ake ba. So ina ganin magana matar shugaban kasa, ina ganin tana bisa gaskiya.
Amma da ku aka yi wacce gwamnati, da ku aka
Da mu ai ko da an yi da mu, akwai abin da in yanzu, ko ni yanzu a wannan gwamnati ta mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, makusancinsa ne, kowa ya sani. Yau akalla na fi shekara 25 tare da shi.
Gaskiya ne.
Ina zama da shi mu ci abinci, yana neman shi, ni na ba da shawarwari ban san adadi a wannan gwamnati ba. Kuma ko a yanzu wannan tashin da za mu yi, zan yi ƙoƙari in gan shi mu zamna. Akwai abubuwan da ba lalle ba ne in zo in faɗe su nan ba. Amma ni ina ganin abin da matarsa ta faɗa gaskiya ta faɗa, saboda ta san waye mijinta. Ni sani da ni Tinubu, wallahi nan kusa A Najeriya yana da ya samu mutum jajirtacce, mai gaskiya, mai amana irinsa. Ya cimma ƙasa ne cikin wani yanayin da ba zai iya yi fishe ta a cikin ɗan ƙaramin lokaci ba. Kamar maganar da ya faɗa ne kwanan bayan, kuna iya tuna ai ya wata magana, ya ce ku ba ɗan siyasa da kuka zaɓa dama wannan tenuwar tashi kafin ya gama, idan ya yi abin da ya yi daidai sai ku sake zaɓensa, in ya yi abin da ba daidai ba kada ku zaɓe shi. Abin da ya faɗa da kansa kenan. So mutumin da ya fito ya faɗa ma duniya wannan kalamai, kaga yana da kyakkyawa niyya a zukatansa. Sai dai ƙasar ce ya cin mata abin da ba zai iya mata magani yanzu yanzu ba, dole sai an bi abin daki daki. Kuma ina tabbatar maka da ba Tinubu ba ne ya riƙa wannan kujerar ta shugaban ƙasa wannan zaɓen da aka yi na 2023 ba, da ba magana da ake ba yanzu kenan. Da ita kanta ƙasar ma ban mu san inda take ba, ba ma maganar mu zo mu zauna a nan Kaftan.
Amma me yasa ka ce haka? Wanda ya zo na biyu, Alhaji Atiku Abubakar, da shi ne ko Kwankwaso ko Peter Obi kake magana?
Malam, waɗannan mutanen duk na san su, wallahi ba za su iya ba.
Ba su iya.
Ba za su iya abin da Tinubu ya yanzu ba, ba za su iya ba. Na farko kakkamanta Tinubun nan fa da ake magana ba wai ya zo ba ne don in zama wani abu ko kuma don in ta duk abin da Allah yake mabawa ya yi ma Tinubu kafin ya zama shugaban kasa. Duk inda ka sani duniya inda Tinubu zai je, zai shiga jirgin sa ya sauka inda yake, inda shugabannin kasa ke suka
Shi ma ya faɗa ba kuɗi ya kawo.
Ba kuɗi ba ne ba, ya zo ne, Malam Umar, ya cimma ƙasar cikin wani yanayin da wallahi ba zai iya abin da ake tunani yanzu yanzu ba. Amma na yadda da maganar matarsa, kuma na yadda da maganar shi shugaban ƙasa.
To a lokaci guda ba cin karo da juna a cikin maganganun nasu?
Babu. Ni abin da yasa ni ce maka na yadda da ita matar, ta fi kowa sanin sa. Duk wani da ake magana, matarsa ta ita take kwana ta tashi tare da shi, ta san zukatansu kuma ta san abin da yake gaya mata. Ba ita ba, duk da mu da amma kusantansa wani bi in mun zamna muna jin kalamansa, muna jin kalaman da ya ce yadda Najeriya ta taimake shi ya kawo haka ya zama abin da yana ƙoƙarin ya za a iya taimake Najeriya ita ma ta cikin wannan kangi. Duk magana Tinubu ɗaya da biyu abin da yake faɗa. Ƙasar ce, ina gaya maka Malam Umar, da za a tona ma abin da gwamnatin Buhari ta bari, wallahi Tinubu ma 'yan Najeriya za su so su kama taɓa masa. Abu ne wanda shi ba zai iya fitowa ya gaya ma 'yan Najeriya, saboda ai a matsayin ka na shugaban an zaɓe ka, in ka dawo kana condemning gwamnatin ta wuce, to kai ka nuna
jam'iyya guda ce.
Gazawar kama.
Ka nuna gaza, kuma ka nuna kai ba zuwa kai kai aikin ba.
Aiki ba, gaskiya.
Ai ka kulle abin da ya kai ka zo ka fuskanci abin da a gaskiya.
Tunda ya ce kar a ma tausaya masa, shi ya nemi aiki.
Shi ne ma aikin gaskiya.
To ka gani, So ni ina ba 'yan Najeriya haƙuri, su ɗan yi mana haƙuri su gani da nan zuwa insha Allah 2027 mutane za su ka canji. Duk wannan abin da ake gani na talauci, na yunwa, na me, in Allah ya so ya yarda Za su kau, a ɗan yi haƙuri.
Za su kau. Alhaji Idris Abdulaziz, akwai alamu na maganganun Bunu za su iya tabbata a nan kusa cewa za a samu canji din?
To, Hausa kan ce Juma'a da za ta fara za ta Tun daga Laraba take fara.
Za ta yi kyau tun daga Laraba.
Ya yi maganganu masu muhimmanci. Ni ina da yaƙini a baya cewa shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu jajirtacce ne, gogegge ne,
Ka yadda
kuma ya san me yake yi. Ko ba gane ba? In ka kalli tarihin rayuwarsa a baya, irin abubuwan da ya yi a baya, yadda ya riƙe siyasar yammacin Najeriya, da yadda ya shugabantar da jiharsa ta Lagos a baya, da wasu abubuwa da suka faru na siyasa tun a can baya ma lokacin sojoji, Da yadda ya gina mutane, ya investing sosai akan mutane.
Da yadda ya gina mutane.
Mutum ne wanda bai da mugunta, bai da baƙin ciki wajen ya ga cewar baya ya sani kawai tafiya ba za ta ba sai da jama'a, kuma yana ƙoƙarin ya investing a cikin al'amuran da ya shafi jama'a.
To ina matsalar?
Duk in ka kalli wannan antecedent ɗin nasa, ko in ce a irin baya da ya bari, in ka kalla za ga cewar yana da gogewar da in an bashi wannan aikin zai iya yi. To amma an samu matsala a wannan karon.
To na ina ta ka samu?
Kamar yadda yanzu shi mai gidanmu yake faɗa a nan yanzu, yake maganar cewar shi bai ga cin karo a maganar ita Remi Tinubu da kuma shi Abdullahi Ganduje ba. Ni a gani na akwai cin karo, tunda ita ta ce 'yan Najeriya suna cikin wani hali na mawuyaci, shi kuma Ganduje ya ce babu wahalar nan. Kuma Gandujen nan, karka manta, daga jihar Kano ya fito. Jihar Kano ta fi kowace jiha ma matsala a irin wannan fannonin. Talauci ya fi yawa, duk da arziki kuma ya fi yawa a can din. Haila kuma in ka duba yawan almajirai Yawan yara da ba sa zuwa makaranta, Kano ta fi kowace jiha, ba za ka Shi shaida ne.
Shi shaida ne ma.
Saboda haka bai kamata shi ya fito da wannan magana.
Amma ya ce ai saboda shi ne shugaban jam'iyya, dole ya yi irin waɗannan kalamai.
Malam Umar, ai maganar shugabancin jam'iyya, kai ko shugaban kasa in zai fito ya faɗi gaskiya ba laifi bane. Ai gaskiya guda ɗaya ce. Babu buƙatar Ganduje a matsayinsa na shugaba, ya yi gwamnan jihar Kano shekara 8, ya yi mataimakin gwamna a baya, ya yi ambassador, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma yau a waye gari wai ba zai iya, inda Tinubu yana ba hanyar daidai yake ba, ba zai iya nuna wa Tinubu ya ce masa, "Tinubu, wannan hanyar da muke bi ba mai kyau bace, waccan ce mai kyau, a ajiye waccan a da wannan." Kaga shugabancinsa akwai matsala nan. Magana ta gaskiya, ita gaskiya fa guda ɗaya ce, Alhaji Umar, ko ba gane ba? Saboda haka ni a gani na akwai wato dan tsaiko ko in ce wani dan matsala da aka samu a gwamnatin Tinubu. Gwamnatin Tinubu, ni kamar yadda na gaya maka, ni na yadda da iya kokarinsa da kuma jajircewarsa. Kuma in ka duba, yana da policies fa masu kyau, amma policies din fa ba sa tsare-tsare.
Yana da tsare-tsare masu
In ka duba, kamar yadda ko kwanan ba an yi magana mun nake faɗin cewar da aka zo ake magana cewar ma irin an samu karuwa a foreign reserve na ƙasa, bi mana me zan kira foreign reserve da Turanci?
Asusun waje.
Asusu na ƙasar waje wanda yake nuna asalin tattalin arziki yana haɓaka. An ka samu kusan almost 60 billion ya samu karuwa a cikin watan nan. Kaga in ka duba, ci gaba ne. To amma ci gaban ta fuskar, a Turanci akan ce macroeconomics, wani tattalin arziki ne na can sama-sama, ba na ƙasa ba. A ƙasa shi abin da talaka da yake buƙata, kar ka zo ka ce masa ma wani foreign reserve, bai san shi ba.
Eh, bai san shi ba, ya gani a
Abin da yake so shine ya ga cewar biredi nan da ya koma yau ₦2,000, za a maida masa shi kudinsa na baya if possible, ko kusa da wannan, a ce akalla ba ƙasar ba zai iya sayan sa 800 zuwa 1,000. Abin da shi yake so, shinkafan nan yau da yake sayan ta 100,000, ya ga cewar yana iya sayan ta 50,000, 60,000 ko 40,000 ma, bai ba ya yake so. Idan fa talakan Najeriya ya samu abinci ya ci ya sha, ya samu ruwan sha ya wadace shi, shi ba bai damu ba fa da shugaban kasa. In ya ga dama shugaban kasa ba jirgi guda ɗaya bai sai 10 ma, ba Cadillac ba guda ɗaya ya sai 20 ma, bai dame shi ba. Yan majalisu su sai motoci goma goma ma a saya musu, bai damu talaka ba, saboda ya samu abinci ya ci ya sha ya koshi.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Duk ba su damu da, duk ba san da wannan labarin ba.
To zan zo watakila kan kayan masarufi ɗin nan, wanda ga wutar lantarki, ka sha koka yadda wutar lantarki ke shafar masu kayan masarufi. Zan zo kan wannan, amma masu kallon mu, bari mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafi, a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da ɗan siyasa da kuma ɗan kasuwa, Honorable Mustapha Ai Bunu na jam'iyyar APC da kuma Abdulaziz Idris, a ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a nan birnin tarayya Abuja. To malamai, barkamu da dawowa.
Barkanmu dai.
Idan za mu fara neman bakin zaren inda matsaloli suke a Najeriya, ta ina za mu fara? Ɗazu ka yi a hannunka mai sanda ga gwamnoni. Baya ga su, ta ina za a bi a inganta Najeriya, watakila ko in jam'iyyar kuma tana son ta zarce mulki a 2027 mai zuwa?
E to, kamar yadda muka fara daga farko, na gaya maka cewa shi sha'ani na mulki wani abu ne daban. Shi wanda ke kusa da mulki shi ya san me ake ce ma mulki. So of course, so ni ina ganin kamar yadda na gaya maka da farko, idan aka yi haƙuri, wannan abu ni ina sa rai, ina da haƙiƙanin insha Allahu da nan zuwa 2027 'Yan Najeriya za su ga mafitar da ya cincin cewa a kaɗa ma jam'iyyar APC ko kada a kaɗa mata. Ai wannan zaɓi ne da ya kamata a ba 'yan Najeriya.
Haka ne.
So ni na ganin wannan abu ba abin gaggawa ba ne ba. Shi harkar gaggawa ko da shi abu ne na shedan. Duk lokacin da kace za ka yi gaggawa ga abu, ba za ka samu biyan buƙata ba. So amma aka
Amma Idris yana cewa ɗan Najeriya bai cika son labari a takarda ko a ƙasa kawai.
Ai wannan ba labari ba ne muke a takarda ko na abu, labari ne muke na gaskiya. Ai dukkan munan ina ganin mun mallaki hankalin kanmu, mun san abin da daidai, mun san abin. Mu ba za mu zo nan muna firar duniya na kallon mu muna faɗa abin da a ƙarya. A kalle ka a ai koyo ka faɗi abin da ba shi ba, a kalle ka a muzanta ka, ai bai da daɗi. So saboda haka ni ina ba 'yan Najeriya haƙuri. Wannan mulki da Allah ya ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da za su ƙara mishi haƙuri, a ba mu da nan zuwa ƙarshen wannan zango nashi, a ga menene gudunmuwar da zai kawo a Najeriya. Kuma ina tabbatar ma da yadda mai sama Allah, da nan zuwa 2027 za mu ga gyara. Mu 'yan Najeriya za mu gane kare da muka zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. So ina gaya wannan abu a ɗan ƙara haƙuri mu ga me Allah zai daga nan zuwa wannan lokaci.
Alhaji Abdulaziz, kana maganar wutar lantarki a baya, duk yawanci shirye-shiryenka na baya. Yanzu kuma gaba ɗaya arewacin Najeriya ma wajen mako an shiga mako na uku ana cikin wannan hali. Kuma a jiya minista ya fito ya ce nan sai nan da mako 2 kuma za a iya shawo kan wannan matsala, watakila ma babu tabbas a ciki. Ta ina wannan matsala take shafan kayan masarufi? Za mu yi zaton ƙarin farashi daga gare ku 'yan kasuwa?
To, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan maganan, wato shi farashin al'amura na kasuwa, wasu ɗin wuta na iya rashin wuta ko samunsa ko rashin yana iya shafe su.
yana Iya shiga, amma ba kowanne.
Wasu kuma ba zai shafe su ba. Alal misali, mun sani cewar da sufuri da makamashi suna shafar abubuwa da yawa domin wajen sarrafawa. Akwai kayayyakin da masaru a sufuri ne kawai ke shafar su, kamar kayayyakin amfanin gona wasu ɗin, irin su alal misali wanda ya noma doya, wanda ya noma dankali da sauransu, wannan wuta ba ta shafe su ba.
Of course.
Amma shinkafa idan an tabar gona ta zo kamfani inda za a sarrafa ta, a gyara ta, a sa ta a buhu, tana buƙatar wuta. Ka fahimce ni? Kayan masarufin da za a haɗa, rogo, waye da sauransu, a yi sama bita, wuta ta shafe shi. Taliya, in za a haɗa alkama da abubuwan da ake haɗa a yi taliya, wuta ta Wuta ta shafe su, ko fulawa.
Ko a yi fulawa.
To a wannan fannin ba abin mamaki ba ne idan an samu ƙari, domin dama ko da aka cire tallafin wutar lantarki ya shafe su, da aka cire sufurin tallafin mai ya shafe su. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ya shafi wato shi su waɗannan kayayyakin. Amma wasu ɗin lalle ba zai shafe su ba. To amma abin da nake duba a nan shine rashin wuta babbar matsala ce. Ko ba komai, haske da kuma wasu abubuwa da ake amfani da su a gida domin sarrafa kayan abincin gida ma yana da muhimmanci. Akwai buƙatar gwamnatin tarayya maza maza a gaggauta wannan gyara wuta, musamman abin da ya shafi arewacin Najeriya. Kuma ba gyaran kaɗai ba ne. Magana ta gaskiya shine, kamar yadda na gaya maka, a lokacin Obasanjo ya gina mega stations guda 11, duka a yammacin arewacin Najeriya ya yi su. Ba a yi ko ɗaya a arewacin Najeriya ba. Wadda ma aka assasa cewar za a yi ta Mambila, har yau wurin yana nan, kawai nuna shi ake, fili ne. Kuma har kullum gwamnatocin baya an sha nunawa cewar an ware kuɗi maƙudai akan yin wannan aikin, amma kuma ba abin da aka aiwatar. Ya kamata a wannan karan shugabannin nan namu da suka tattaru gaba ki suka samu shugaban kasa, ba wai magana gyaran wannan grid lines kaɗai ba ne ya kamata ya kai su. A'a, yadda aka yi nuna wa yammacin Najeriya da kudanci gata, aka tanadar musu da substation da mega stations, Ya kamata a ƙara mana, kusan a ninka mana, tunda mun fi siya, mun fi su faɗin ƙasa.
Arewa ma haka.
Ya kamata da a duba wannan matsalar.
Amma sun fi mu yawan masana'antu.
Sun fi a ba su fi mu yawan masana'antu ba. Abinda suka fi mu, kishin da suka yi, suka tanadar da makamashi, shi yasa masana'antun da na arewar da wanda za su shigo, domin wasu ɗin target ɗinsu da ƙasashen waje su zo arewa ne su yi, su kafa masana'antun, amma su ba wuta, dole sai su koma su yi.
Ba su durƙushe ba,
Dabara ce. An yaƙe mu ne, an yaƙi tattalin arzikin mu ne na arewa cikin hikima da dabara da ilimi a baya, ko ba gane ba, da gangan. Dan zan iya nuna maka cewa da gangan aka yi wannan.
To kamar ya, misali ɗaya.
Dalili shine Duk lokacin da aka tashi warewa, aka tashi yin budget da projects da ake yi akan al'amarin da ya shafi haɓaka wato makamashin wutar a Najeriya, in ka kula ba a kaiwa waɗannan projects ɗin arewacin Najeriya. Kuma haka kuma shugabanninmu haka suke sa ido su zauna suna kallo ba abin da suke yi. Shugaba Buhari ya zo shekara 8, ya ga abubuwan da Obasanjo a yammacin nan, yana sani, yana da ilimi, ya san komai, amma bai yi ba, bai taimaka a arewacin Najeriya ba ban fannin tattalin samu tanadar da makamashin nan ba. Da yanzu ba wannan magana ake ba.
Bunu Idris ya tuna min da maganar fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. Mu kalli mukamai da ake yi. Kai makusancin wannan gwamnati ne, ana korafin cewa an cika mutanen kudu, musamman Yarbawa, a wannan gwamnati. Amma dai wasu daga cikin 'yan APC, ban san ra'ayinka ba, suna gani ai shi ma tsohon shugaban kasa haka yayi. Kai ma haka ke kallo?
Eh, gaskiya ni ma ina kallon haka, saboda ai dama ce ta shugaban kasa. Kamar shi dama ko kai aka ba dama, ina ganin 'yan gidanku za ka ɗauka ko 'yan unguwarku. So ai Buhari ya samu damar da ya ba da dama ga mutanensa waɗanda ya ɗauka a matsayin ministoci. Lokacin da suka samu wannan dama, me yasa ba su dawo suka taimaka ma mutanen yankin su ba? So shi Tinubu yanzu ya samu dama a matsayinsa na shugaban ƙasa, sai ya ɗauko waɗanda ba nasu ba kuma ya ce da su zai aiki, ba zai yi ba. Yau ko kai aka ba shugabancin ƙasa, ba ka kawo wani wanda ba kusa da kai yake ba ka ce ya tsaya tare da kai, saboda baka san wani irin mutum ba ne.
Amma za a yana ga abubuwan sun yi, ministan kuɗi, ministan wane ne, gwamnan babban banki.
Eh, sosai. Ai shi ma
Shari'a.
Ɓangaren shari'a, ko ina.
ai shi ma gwamnatin Buhari, in ka kalle ta lokacin da ya zama shugaban ƙasa, duk waɗannan mutanen da kake faɗa duk nashi ne, duk 'yan arewa ne. So ai dama ce da Buhari ya samu dama ya ja 'yan arewa, me yasa bai ba su damar da za su yi abin da ya kamata a arewa ba? Da gwamnatin Buhari ya ba 'yan arewa dama da suka riƙa mukamai, da yanzu ba wannan magana ake magana ba.
Ko su ɗin in sun yi amfani da damar, tunda ai ya ba su.
Honorable, ai ya ba da damar kamar yadda ka faɗa, tun da ya ɗauko 'yan arewa ɗin ya ba su waɗannan mukamai, amma ba su yi aiki ba ne.
To ai To amma laifin waye? Ai laifinsa ne.
To haka ne, laifin Ai
Ai laifin shugaba ne. Yanzu kana iya tuna lokacin da Buhari ya juyin mulki 2003 zuwa Na lokacin ai ya tabbatar da cewa shugaban kasa marigayi Alhaji Shehu Shagari ba shi ne matsalar ba, ministocin da suka yi su ne matsalar.
na soja, eh.
So saboda haka ai once kana shugaba, duk abin da ka yi ba waɗancan ake kallo ba, kai ake kallo a matsayin ka na shugaba. So dama ce ta shugaban kasa. Yau in na zama shugaban kasa, har ga Allah makusanta na su zan kawo su tsaya tare da ni, don ban ɗauko wanda ba nawa ba.
Gaskiya ne wannan.
Zan ɗauko wanda ba nawa. So ni ban ganin laifin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan tsare-tsaren nashi.
To mu je, saboda lokaci ya fara hararan mu. Alhaji Idris, duk da dai na ga kaya da kana da martani akan wannan ko kaya
Ah, no, ina da dan martani kaɗan akan al'amarin da ya faɗa.
Yawa, to.
Wato shugaba Muhammadu Buhari da ya wuce a baya in kamar da na faɗa, ya ba da damar wannan, domin magana ta gaskiya akwai bana mantawa farko farkon lokacin da ya zo a 2015-16 da ya appointment ɗinsa, bana mantawa da ke mu arewacin Najeriya mu mun samu koma ba ta fannin wato jaridu da gidajen talabijin, Harkar yaɗa labarai.
harkar ma yaɗa labarai.
A lokacin da gaba ɗaya Najeriya ta ɗauka cewa ai Buhari ya nuna ɓangaranci, yana ta nuna ɓangaranci a Mukamai da ke bayarwa, lopsidedness ke ta magana.
mukamai.
An yi ta magana a wani lokacin, sun ɗauka da zafi abin, amma kuma still bai canza ba, ya ci gaba da yin wannan hakan yadda ya saba. To amma one thing shine, ni abin da na gani shine shugaba Buhari a farko lokacin da ya hau mulki ya ɗauko Fashola, ya haɗa masa ministry kusan guda uku zuwa huɗu, wanda mu a yanzu Tinubu bai mana wannan ba.
To inda kake da ja ɗin.
Inda nake da ja kenan. Sai kuma a yanzu magana da ake, Tinubu ya ɗauki ɓangaren abin da shafi tattalin arzikin gaba na ƙasa gaba ɗaya ba sirki, ya baiwa yankinsa. Ya ɗauki fannin abin da shafi shari'a da abin da ya shafi hukunce-hukunce, shi ma ya ba yankinsa gabaki ɗaya. Ka fahimce ni? Bangaren makamashin nan ma ya ba yankinsa gabaki ɗaya. Ka fahimce ni?
To me ya bar noma da
Yawa, kawai ɓangaren noma ya bari.
Da tsaro.
Da tsaro. Kuma magana tsaro nan, in ka duba waɗanda ya kawo tsaro, dan ba lokaci ba za mu samu tattaunawa ba, amma shi kansa ɓangaren tsaron nan, mutanen da ya kawo a ɓangaren tsaron nan kwata-kwata ba wurin da ya kamata a ajiye su bane, ba ajiye ƙwarya a gurbinta ba.
To da shi Badaru.
Da Badarun da shi Matawallen. Badaru kafin ya zama gwamna dan kasuwa ne. Me yasa ba za ka yi ɓangaren kasuwanci ba? Matawalle Dan kasuwa ne.
Shi ɗin ma ɗan
Me yasa ba za a kai wani fanni ba da ya shafi wannan ɓangaren? Ka gane, dukan su ba wanda ya san wani al'amarin da ya shafi security a cikin su, ba su da gogiya ta wannan fannin. Magana ta gaskiya, in magana za a faɗa, ko ba gane ba? Dan in ka duba shugaban kasa, duk da ma ba maudu'in ba ne, shugaban kasa shi kansa ɓangaren tattalin arzikin mai shine shugaban mai fa gaba ne ministan mai.
Amma akwai ƙaramin minista.
Akwai to ai ƙaramin minista kace, ana magana babban minista. Tun daga lokacin Obasanjo nake tunani har zuwa yau, yes, duk shugabanninmu me yasa ba sa ɗaukan, yanzu alal misali ya matsalar tsaro muke fama da ita a ƙasa, me yasa shugaban ƙasa ba zai ɗauki ya zama minister of defense ba, ya ba da petrol?
Shi ma Buharin shi ne. Oh, gaskiya tunda ya fi muhimmanci ma.
Yes, muna da matsalar harkar noma, me yasa shugaban ƙasa ba zai ce a ni yanzu ba zan riƙe fetur ba, bari in riƙe ɓangaren noma domin a samu ci gaba ba? Duk ba sa yin wannan. Me yasa sai mai kawai? Kowane shugaban ƙasa ya zo sai ya riƙe mai. Hatta Buhari da muke masa kirarin mai gaskiya, mai gaskiya, da ya zo ma ya riƙe man, ko ba gane ba?
Kila akwai wani sirri a
Akwai sirri mai yawan gaske. To amma dai wani sirri shine, ni abin da nake gani, yana da kyau a ce shugabanninmu su cire wato su ma son zuciya da kuma bangaranci. Bola Tinubu ya samu ƙuri'unmu na arewacin Najeriya fiye da ko'ina, hatta kai ka sani jiharsa ta Lagos faɗuwa yi. Peter Obi ce Lagos, ai ba boyan abu ne, ko ba haka ba ne?
Eh, sosai.
Gwamnan jihohinsa na South West ina jin uku ya samu ya rasa uku, ina tunanin haka.
Eh, haka ne.
In ka duba, amma arewa fa ina ne bai samu ba? Duk inda ake buƙata ya samu more than 25%, kuma ya ci ya cinye mafi akasarin jihohin arewacin Najeriya. Ya kamata ya duba arewa ya mata aiki.
To Allah ya ba da iko ya nazarci waɗannan koke-koke kuma ya gyara. Malamai, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da kuka ba mu a cikin wannan shiri. Watakila nan gaba za mu sake gayyato ka, Mustapha Bunu, don mu ga ko canjin da kake magana ya fara samuwa yawa.
A 2027. Ya ce zuwa 2027, to muna son mu
Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana.
Eh, to Allahu abin.
Insha Allah.
To masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin saboda yanayin lokaci, ba don gajiyawa ba. A madadin bakin namu, wato Honorable Mustapha I Bunu, a ɗan jam'iyya ko kuma makusancin wannan gwamnati a jam'iyyar APC mai mulki, da kuma ɗan kasuwa Alhaji Abdulaziz Idris na nan birnin tarayya Abuja, sai kuma Mr. Suleiman Idris da Pamelarin da kuma Emmanuel wanda duka suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Eminu ya sada mu da ku. A madadinsu duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jara gama shirin nake cewa mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.